To a labaran zari cewar gwamnatin Kano ta ba da hutun babbar sallah ga makarantun firamare da na sakandare. Tsohon shugaban ƙasa Jonathan ya zarge su gwamnan jihohi da yin amfani da 'yan daba domin yin bagudin zaɓe. Sannan gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya gargaɗi shugaban ƙasa Tinubu kan amincewa da sabon tsarin albashi fi kankanta da ba za a iya aiwatarwa ba. Da ƙetare, gwamnatin Malawi ta sanar da zaman makoki na kwanaki 21 bayan mutuwar mataimakin shugaban ƙasar. Masauro, assalamu alaikum wa rahmatullah, barkanmu da warhaka. Da fata ana kasancewa da Arewa Rediyo cikin ƙoshin lafiya. Yau take zama Laraba 6 ga watan Zulhijja shekara 1445 bayan hijira. Yan halitta Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina. 12 kenan ga watan Yuni na shekara 2024 miladiya. Ga labaran, mai karanta su Abdulmumin Abubakar Tsanyawa. Gwamnatin Kano ta umarci daukacin makarantun firamare da na sakandare da su tafi hutun babbar sallah daga ranar Juma'a 14 ga watan da muke ciki. A wata sanarwa da kakakin ma'aikatar ilimi ta jihar Kano Balarabe Abdullahi Kire ya fitar, ya ce ɗaliban makarantun je kaka dawo za su koma makarantun su ranar Litinin 24 ga watan Yunin da muke ciki, yayin da waɗanda suke makarantun kwana za su koma ranar 23 ga watan nan na Yuni. Sanarwar ta buƙaci iyaye da su da masu riƙon yara da su je makarantun kwana domin ɗaukar yaransu da safiyar Juma'a 14 ga watan Yuni. Bugu da ƙari, sanarwar ta buƙaci iyaye da su tabbatar yaransu sun kowa makaranta a lokacin da aka tsara, kasancewar za a ɗauki matakin ladabtarwa kan duk wani ɗalibi da ya ƙi komawa a wannan rana. Tsohon mataimakin shugaban ƙasa Atiku Abubakar ya yi martani kan wani faifan bidiyo da ya nuna lokacin da shugaban ƙasa Bola Tinubu ya yi tuntuɓe tare da zamewa cikin motar da zai hau domin ta zagaya da shi don kallon faretin ban girma a dandalin taro na Eagle Square da ke Abuja. A bidiyon da aka wallafa a shafin X, ya jajanta wa shugaban ƙasa kan tuntuɓen da ya yi da lokacin da zai kalli faretin ban girma na ranar demokuraɗiyya. Kazalika su ma 'yan Najeriya sun tofa albarkacin bakin su a shafukan sada zumunta kan bidiyon da ya karaɗe ko'ina, yayin da wasu ke zolayar shugaban ƙasar kan abin da ya faru kuwa sun bayyana cewa abin ba wani abin damuwa ba ne, kasancewar shugaban ƙasar ya ci gaba da abin da ya je a wajen bikin. To sai dai a tsokacin da mai bawa shugaban ƙasa shawara kan harkokin yaɗa labarai da sadarwa Bayo Onanuga ya kare matakin zamewar da shugaban ƙasar ya yayin bikin ranar demokuraɗiyya ta bana wadda aka dandalin taro na Eagle Square da ke Abuja. Tun da farko dai abin ya faru ne lokacin da shugaban ƙasar yake daga kafarsa domin shiga cikin motar kirar a kura, inda nan ne kafarsa ta zame da lokacin da yake gab da shigarta, duk da cewa daga bisani ya koma daidai tare da ci gaba da abin da ya kai shi a wajen. Abin da ya faru ya jawo martani daban-daban daga bakin 'yan Najeriya. To sai da martanin da hadimin shugaban ƙasar ya shafinsa na X ya ce tuntuɓen da shugaban ƙasar ya ba ta hana ci gaba da muhimman abubuwa da aka tsara yi a wajen bikin ranar demokuraɗiyyar ba. Shi kuwa ɗan majalisar Gara da Tsanyawa a zauren majalisar wakilai, Injiniya Sani Bala Tsanyawa, ya ci duk da ɗimbin nasarorin da aka cimma wato wasu ɓangare a shekara 25 da komawa mulkin farar hula a Najeriya, har yanzu akwai buƙatar sake ɗaura ɗamara domin yin abubuwan da suka dace. A cewar sa, tun bayan sake komawa kan mulkin demokuraɗiyya shekara 1999 an samu ci gaba ta wasu ɓangarori kamar sufuri da harkar sadarwa da sauran wasu abubuwan more rayuwa. To sai dai ƙalubalen rashin tsaro da haura farashin kayayyaki da zaman kashe wando na ci gaba da zama abin damuwa ga Najeriya. Injiniya Sani Bala Tsanya, da shine shugaban kwamitin kula da harkokin ma'aikatu a zauren majalisar wakilai, ya bayyana haka ne a hirarsa da Arewa Rediyo a yau, inda ya ce 'yan Najeriya na fama da tsadar rayuwa ta haura farashin kayayyaki kamar shinkafa da tumatir da sauran kayayyaki, kamar yadda ya yi tsokaci da bakinsa. To za mu kawo muku muryar injiniyan kenan nan gaba kaɗan da zarar mun same ta. Daga nan sai ya kira kenan ga gwamnati da ta yi abin da ya dace domin magance halin tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar nan ke ciki.
Har.
Har yanzu muna da saura wajen cimma wannan demokradiyya. Harkar rashin tsaro a ƙasa ko ina, especially mu jihohin arewa, masifun da muke ciki da yanda ake kisan mutane, to wannan lalle kam zai baka ga cewa har yanzu akwai saura a demokradiyyar nan, saboda wani abu ne da lokacin da ana mulkin sojoji mu ba mu san shi ba. To amma yanzu waɗannan abubuwa na masifu da suke ta faruwa da muguwar tsadar rayuwa, wanda talaka kamar ya rasa inda zai sa kansa, a ce bahun shinkafa ya tafi kusan naira 80,000 ba kaɗan, kwandon tumatiri babban kwando yana kai kusan naira 100,000. To kaga wannan wani iftila'i ne da masifu da mu taɓa samun za mu tsinci kanmu ba.
Tunan majalisar Gara da Tsanyawa kenan majalisar wakilai, Injiniya Sani Bala Tsanyawa. Nan kuma kakakin majalisar dokokin jihar Filato Gabriel Dewan ya ce shugabannin Najeriya, cikinsu har da shi kansa, sun gaza yin abin da al'umma suke buƙata bayan kwashe tsawon shekara 25 da mulkin farar hula a Najeriya. Dewan, wanda ya bayyana haka gana wasu da manema labarai a Jos, ya ce har yanzu akwai sauran na akaba kan tsarin demokuraɗiyyar ƙasar nan. Ya ci duk da yawan jama'a da ɗimbin albarkatun ƙasa da Najeriya ke da su, shugabanninta sun kada tafiyar da su ta hanyar da ta dace. Ya ƙara da cewa kamata ya ce Najeriya ta fiye take a yanzu, la'akari da abin da Allah ya huwace mata. Shugaban majami'ar mabiya ɗariƙar Katolika jihar Sokoto Matthew Kukah ya bayyana dalilan da suka jefa tsarin demokuraɗiyyar ƙasar nan cikin halin ni'yasu, duk da cewa ana kallon tsarin a matsayin mafi inganci wajen kafa gwamnati a faɗin duniya. Ya bayyana haka ne yayin taron da majami'ar Covenant Nation ta shirya albarkacin na demokuraɗiyya ta bana. Ya ce ba kamar ƙasashen Turai da ake samun jagoran wanzar da demokuraɗiyya na yin aiki tunanin masana daga ɓangarori daban-daban na ƙasashen su, sai dai a demokuraɗiyyar Najeriya ba a gina ta bisa tarihi da al'adun magabatan ƙasar nan ba. Ya kuma ƙara da cewar al'ummar ƙasar nan ba sa son jin abin da ake hasashen zai iya faruwa a shekara 2040, maimakon haka hankalinsu ya fi karkata ne kan siyasar shekarar 2027. Gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya ce yana tausayin shugaban ƙasa Bola Tinubu idan har ya amince da tsarin albashi mafi kankanta da ba za a iya ɗorewa ba ga ma'aikatan ƙasar nan. Tsohon gwamnan bankin ƙasar ya yi gargaɗin cewa ba dukkan gwamnatocin jihohin ƙasar nan da kamfani masu zaman kansu ba ne za su iya biyan naira 62,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi da gwamnatin tarayya ta yi ma'aikata ta yi, yayin da 'yan kwadagon ke neman naira 250,000 a matsayin mafi ƙarancin albashi. Soludo ya bayyana haka ne yayin taron ranar demokuraɗiyya da majami'ar Covenant Nation ta shirya yau a Lagos. Ya yi gargaɗin cewar ci gaban mai haƙar rijiya zai haddasa rasa ayyukan yi da kunna wasu tarin matsaloli ta ɓangaren tattalin arzikin Najeriya. Tunan ma dai gwamnan jihar Anambra Chukwuma Soludo ya ce da za a raba wa al'ummar jihar kuɗaɗen shiga da take samu, to babu wanda zai samu kuɗin da ya kai naira 2,500. Soludo, wanda ya bayyana haka yayin wani taro kenan da aka shirya albarkacin ranar demokuraɗiyya ta bana wanda aka gabatar a can Lagos, ya ce a cikin kuɗaɗen shiga da jiha take samu wanda mutum ɗaya ba zai tashi da naira 2,500 ba, idan aka raba mazauna jihar zai biya albashi da gratuity, ya gina da kuma gina hanyoyi da inganta ɓangaren lafiya da sauransu. Ya ƙara da cewa kwanakin ba ya ɗauki sabbin malamai 8,000 da kuma sama da ma'aikatan lafiya 1,000 waɗanda su ma dole ne a biya su albashi da kuɗaɗen shigar. Tsohon mataimakin shugaban jam'iyyar APC na ƙasa shiyar arewa maso yammacin Najeriya Salihu Lukman ya fice daga cikin jam'iyyar. Lukman, wanda ya kasance tsohon ɗan kwamitin gwanawar jam'iyyar, ya ce ya fice daga jam'iyyar ne sakamakon rashin kyakkyawan tsari na cikin gida da kuma kin yadda a yi sauye-sauye a cikinta da shugaban ƙasa Bola Tinubu. Tsohon jigon jam'iyyar ta APC ya sha shukar jagororinta bisa zargin su da kauce manufofin da aka kafa jam'iyyar ta da kin yadda a yi gyara a cikinta. To shi kuwa tsohon shugaban ƙasa Goodluck Ebele Jonathan ya zargi gwamnonin wasu jihohi kan aikata laifuka tare da fakewa da harkokin siyasa maimakon inganta tunanin al'umma da kuma ma'aikata. Jonathan ya bayyana haka ne ranar Laraban nan a garin Benin yayin kaddamar da sakatariyar da gwamna Godwin Obaseki ya samar. Kazalika ya ba wa gwamnan jihar Edo Godwin Obaseki, inda ya ce kafin karin albashi da gwamnan ya zuwa naira 70,000 mafi karanci ga ma'aikata, ma'aikatan jihar na gwada al'amuran su ne ba tare da buƙatar gidajensu kamar yadda ba tare da buƙatar wata ko kuma wata matsala ba.
Tsohon gwamnan jihar Lagos sannan kuma tsohon ministan lantarki Babatunde Fashola ya bayyana tsarin demokuraɗiyya da ƙasar nan ke kai a halin yanzu a matsayin salo na masu mulkin kama karya, ba tsarin 'yan ƙasa masu cikakken 'yanci ba. Fashola ya bayyana haka ne a wani taro da wata majami'a ta Covenant Nation ta shirya albarkacin zagayowar ranar demokuraɗiyya ta bana. Fashola ya bayyana cewa tsarin da ƙasar nan ke kai a halin yanzu an samo shi daga dokar mulkin soja mai lamba 25 ta shekara 1988, kafin daga bisani ya mata gyaran fuska shekara 1999. Fashola, wanda bai yi bayani kan matsayar da ya ɗauka ba, ya ce 'yan Najeriya ba su shiga zaɓen da ya fara samar da shugaban ƙasa na mulkin farar hula a ƙasar nan ba. Shugaban hukumar yaƙi da masu yawa tattalin arzikin ƙasa zagon ƙasa EFCC, Ola Olukoyede, ya ce hukumar ta karɓi ƙorafe-ƙorafe har guda 14,000 daga jama'a daban-daban a shekarar da ta gabata. Shugaban hukumar ya bayyana haka ne a Abuja yayin da jakada na musamman a nahiyar Afirka Dr. Charles Omini ya kai masa ziyarar ban girma a shirkutar hukumar da ke Abuja. Ya ce hukumar na ƙoƙarin kakkaɓe dukkanin wasu laifukan almundahanar kuɗi a Najeriya domin tabbatar da 'yan ƙasa sun ɗanɗani shugabanci na gari. Ya kuma ce ta hanyar haɗa wannan wuri guda ne za a samu nasara kan yaƙi da ayyukan cin hanci a Najeriya domin samar da shugabanci na gari da kuma ingantacciyar ƙasa. Nan Kano kuwa, wasu da ake zargin 'yan daba ne sun kori jami'an tsaron da aka baza domin kare dukiyar 'yan kasuwa da ke kusa da masallacin Idi na Ƙofar Mata, bayan da gwamnatin Kano ta ba sanarwar su kwashe komatsansu daga wannan waje. Idan ba manta ba, jiya ne gwamnatin Kano ta nan hukumar tsara ci gaban birane KNUPDA ta umarci ƙananan 'yan kasuwa kimanin 5,000 da ke kusa da kan titin IBB da su tashi daga wajen ko kuma su fuskanci fashin hukuma. To sai dai a lokacin da wakilin mu Victor Christopher ya ziyarci wajen, ya gane wa idan sa da 'yan kasuwa da suka gudu daga wannan wuri, yayin da masu ababen hawa ke canza hanya domin kare lafiyarsu. Wani ɗan kasuwa mai suna Muhammad MK Ɗorayi ya ce 'yan dabar sun riƙa korar jami'an 'yan sanda da na karota da aka tura wannan wuri domin su yi sata a cikin shaguna da sauran kayayyakin 'yan kasuwar.
Asalin abin da ya fara faruwa, an zuba jami'an tsaro domin a ciccire kayan langa-langa kamar da sanarwa ta gabata cewa daman gwamnati za ta gyara a gurin. An fara ciccirewa, an zuba jami'an karota da na 'yan sanda a gurin, sai kuma ga bata gari suka zo wanda suke so su kuma su amfani da wannan damar su ɗebi ganima, suke amfani da katakwaye da sanduna suka kori 'yan sandan gurin, suke ɗiba kayan al'umma, wanda yanzu haka gashi nan mun kara gani yadda ake bata kashi, suna kore mutane, suna kore 'yan sanda, suna amfani da wannan damar su kuma suna kwashe kayan mutane.
To daga nan Kano bara mu tsallaka zuwa can jihar Borno, inda kakakin majalisar dokokin jihar kenan Abdulkarim Lawan ya zargi dakarun sojin ƙasar nan da nuna halin ko in kula kan ƙaramar hukumar Guzamala, wadda ta shafe shekara 10 ana gwabzawa da 'yan ta'adda. Da yake jawabi a wani taro da aka shirya a birnin Maiduguri kan murnar cika shekara 25 da mulkin demokuraɗiyya, Honorable Abdulkarim ya ce ya girgiza kan cewa babu wani farar hula da ya fito a wannan yanki. Abdulkarim ya nuna fusatar sanin inda ya ce lokaci ne da za a dakatar da sauya matsugunai ga al'ummar jihar. Bugu da ƙari, ya buƙaci don sojan Najeriya da ta ɗauki matakan da suka dace kan duk wanda zai kawo matsala kenan ga ƙaramar hukumar, tare da shugabannin addinai da masu da sarautar gargajiya a wannan yanki domin tabbatar da tsaro da kuma lafiya. Kimanin sojoji biyu ne aka kashe bayan da wasu 'yan bindiga suka buɗe wuta kan wata mota da ke ɗauke da wasu sojoji guda biyar akan hanyar su ta garin Ogo Efele na ƙaramar hukumar Ogbaru da ke jihar Anambra. A cewar shaidan gani da ido, lamarin ya faru ne da ƙarfe 8:10 na safiyar jiya, inda aka ji wa soja ɗaya mummunan rauni. Majiyoyi sun ce 'yan bindigar sun yi wa sojin kwantan ɓauna ne a mahaɗar Amaja Ogo Efele, inda suka riƙa harbin su kafin daga bisani su arce zuwa cikin wani daji. Mai magana da wanda 'yan sandan jihar SP Tochukwu Ikenga ya ce bai kai ga sanin abin da ya faru ba. Wata babbar kotun jihar Delta da ke zamanta birnin Asaba ta yanke wani ɗan sanda mai suna Obi Ebere hukuncin kisa sakamakon samun su da laifin aikata kisan kai. Idan ba ta ba, lokacin da abin ya faru ya haifar da rudani a babban birnin jihar, wadda ta kai ga matasa yin zanga-zangar nuna fushinsu kan kisan da ɗan sandan ya aikata. Mai gabatar da ƙarar AH Edema daga ma'aikatar shari'a ta jihar ta zargin cewa ɗan sandan da aikata ta'asar na cikin tawagar jami'an 'yan sanda masu yin sintiri a wannan lokaci. Wasu fasinjojin jirgin ƙasa sun samu tsaiko na tsawon sa'a ɗaya safiyar nan tsakanin Kaduna zuwa Abuja, inda aka bar da yawa daga cikinsu ba tare da tudun dafawa ba, kana kuma suka nuna damar su kan wannan al'amari. Jirgin ƙasar wanda ya ɗauki mutanen da ba tantance yawansu ba ya kauce daga kan hanyar kenan a wani wuri da ba iya ganewa ba. Lamarin da ya faru da sanyin safiyar Laraba, wanda hakan ya haifar da rudani da kuma ɗimuwa ga 'yan uwan matafiya, inda suka zaƙo da labarin halin da 'yan uwansu ke ciki. Wani makusanci ga ɗaya daga cikin fasinjojin, wadda ta bayyana sunanta matsayin Aisha Ado, ta faɗa manema labarai cewa wata ta kira wata domin sanar da ita halin da suke ciki, sai dai hanyar sadarwa bai samu damar yin haka ba. Wani bene mai hawa biyar a wata makaranta mai suna Dennis Memorial Grammar da ke garin Onitsha can Anambra ya rufta. Bayanai sun bayyana cewa benen wanda ke gaishen makarantar Anglican ya faɗi ne da ƙarfe 7:15 na safiyar wannan rana. Duk da cewar ba rasa rai bayan faruwar lamarin, wata majiya daga makarantar ta faɗa manema labarai cewa hukumar makarantar ta ware maƙudan kuɗaɗe akan wannan gini. Majiyar ta ce ginin ya fara tsagewa ne daga hawa na ƙarshe, kana kuma ya ƙaraso zuwa ƙasa. Ƙarfe 6:16 kenan a ƙaramar hukumar Bichi da Shanono, 5 kenan da mintuna 16.